Jama'a, mu guji duk abin da zai sa a ce ko za ka ɗauka a ɓoye ta hanyar ba a san ka ba, ko za ka ɗauka a ɓoye ta hanyar an san ka kai ne mai kulawa da abu. Don Allah kar ka rage, ka isar da abu iyayen da aka baka. Kuma duk abin da yake akan hannunka na kuɗi wanda yake kamar yadda yake a cikin digit ɗin, in aka rubuta ana rage ƙwaya ɗaya lissafin ya rushe. To kai ma kada a zahiri kuma a samu ko naira ɗaya kar ya ragu. Duk abin da ya shigo hannunka, don Allah ka isar da shi yanda yake, ko naira ɗaya kar a yi asara. Wannan shine ake son mutum ideal Muslim kenan, musulmi kenan wanda yake model irin wanda Allah yake so. Shine wanda Allah zai sa albarka ɗan abin da ka samu, sannan ka je lahira kuma sai Allah ya baka lada akai. Irin wannan hidima, musamman hidima wa al'umma wanda ya shafi ayyuka na amana, ko ka riƙe kayan wani, wallahi a ranar kiyama ba ƙaramin lada ba ne in ka iya haƙuri. Ladar ka yafi na wanda shi bai irin wannan aikin ba, saboda shi bai ga jarabawa ya haƙura ba. Kai kana ganin jarabawa ka haƙura, don haka za a baka ladar wanda shi kuma ya samu sai ya sata. To sai a baka ladan kai ka samu kuma baka yi sata ba. Jama'a, an fahimci wannan? Hanya ta biyu ita ce hanyoyin da mutane suke bi samu kuɗi ta hanyar caca, almaisir da alkimar, lottery. Duk irin waɗannan hanyoyin wanda za ka sa kuɗinka sai ya haifar da wani kuɗi ta dalilin hanyar caca. Kowa ya san menene caca. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da a zamanin yanzu mutane da yawa suke yin kuɗi da shi, kuma haramun ne. An fahimci wannan ko? Wani lokaci bankuna sukan sa a yi caca, mutum ya yi ta inda bai sani ba. Wani lokaci kamfanonin waya sukan sa a yi caca. Wani lokaci kamfanonin, ina nufi layukan waya suna sa a yi. Wani lokaci abubuwan abinci sukan sa a yi caca. Duk irin waɗannan, in dai ka ga alama akwai caca a ciki, wai ka saya abu kaza ka sa kai kuma kaza, kai kuma za ka samu kaza, wannan caca ne, kar ka yi. Jama'a, an fahimci wannan? Hanya ta uku ita ce hanyar rashawa. Hanyar rashawa, bribery kenan, wanda ita ce kuma uwa uba. Ai kun san rashawa ko? Ko ba ku san rashawa ba? Rashawa shine cin hanci, shine a baka wani abu saboda matsayinka, saboda za ka yi wani abu sai ya zama sai an baka wani abu kafin ka yi wannan aikin. Wannan abun ya zama ruwan dare, kuma wallahi yana daga cikin abun da da yawa daga cikin mutane za su tafi wuta a kai. Sallar ka ga ta nan ta kai yadda za ta kai ka aljanna, kana ta yi, amma wallahi akan wannan cin hancin da kake karɓa kafin ka yi wa mutane abu, wallahi a kansa sai ka je a ɗauka a ta ɗibawa, sai a je a biya su kuɗin cin hancin da kai musu, kuma a ɗora maka zunubin cewa wannan abun laifi ne, kuma ka je ka shiga wuta. Me amfanin ka? Jama'a, an fahimta? Ita rashawa ko dai a baka yanzu kamar misali a rashawa an fi samunta akan wanda zai aikata maka wani abu. Kamar yanzu alkali zai yi hukunci, ko wani oganka a sama don a baka wani abu wanda entitlement ɗinka ne, ko za a maka promotion ko wani haƙƙinka zai fito, sai ce sai ka bashi wani abu. Wannan mutumin da za a bashi ɗin nan, ko dai ya zama a bashi ne don ya hana gaskiya, kama ɗauki haƙƙin wani a bashi, ai ana yin haka. Kamar appointment ne ya fito na waɗansu, sai a toshe waɗancan, sai a ɗauka a baka. To wannan kai da ka bayar haramun ne, kai da aka baka haramun ne, dukan ku za ku je wuta in ba ku tuba Allah ya yafe muku ba. Na biyu shine kai haƙƙinka ne kuma gaskiya ne za a maka, amma sai aka ce ba za a maka ba sai ka ba da wani abu. To wannan shi wanda ya karɓa shi ne yake da laifi, kai da ka bayar kai baka da laifi idan ya zama haƙƙinka ba zai fito ba sai ka bayar. Kun fahimci wannan? Don haka a kula da wannan ƙwarai da gaske. Hanya ta huɗu ita ce hanyar ƙarƙashin rashawan nan ta iya kuma a baka da suna an baka kyauta ne. Shi kuma za a baka abu kyauta, to kana da kuma kana da wani abu na matsayi, to ko dai zama dama ya saba ka maka kyauta sai ka samu kujerar matsayi, to wannan in ya baka ya halatta, dama abokinka ne ko dan uwanka, to wannan sai zai baka, dama ya saba baka, ya halatta. Na biyu shine na haram, shine mutum shi kaman alkali ne sai ya zama shi litigant ne, yana daga cikin masu kes a gaban ka, sai zai kama maka wani abu saboda a kawar da gaskiya ko ai waye, wannan asalin haramun kenan. Abu na uku shine wanda ya baka kyauta, da bai saba baka ba kuma babu alaka tsakanin ku, amma bai da alaka da ofis ɗinka, shi dai kawai ya baka ne kyauta. To wannan galibin malamai sun ce ya halatta duk da cewa makaruhi ne. Kamar yanzu mutum yana alƙalanci, sai wani haka kawai da bai saba bashi kyauta ba, amma sai ga zama alƙali, sai ce a wani yana cikin aiki mai haɗari, Yanzu dole ya tsaya, zai rinka ganin abubuwan haram amma yana daurewa, bari je bashi kyautan wani abu, sai ya je bashi. To wannan malamai suna cewa ya halatta, saboda shi dama ba wai don wani abu na da alaka da aikin ka ba ne, shi dai ya baka ne kawai saboda sadaka ko kyauta. An fahimci wannan? Kashi na huɗu shine mutumin da zai ci dukiyar da bata bai cancanta ba, kamar a zo raba zakka, kai baka cikin wanda suka cancanta sai ka karɓa, ko a baka zakka ka je ka kai, kai baka cancanta ba kai kuma ka ci da kanka, ko sadaka, a ko wanda bai halatta su ci ba. Duk wanda yake mawadaci ne to bai halatta ya ci ba, sai shi kuma ya karɓa ya ci, wanda ya bashi shi bai sani ba, to bai halatta ba. Hanya ta biyar da mutane suke cin dukiyar mutane shine alghasb, shine ƙwace, kamar kwacen fili. Kawai ka zo ka ga an fara gini a filinka, kuma ka ga mutumin da ya gina ya fara gini ya sa "no trespass", ko a ta "this land is not for sale", kuma shi kansa Allahul musta'an. Irin wannan duk ana yi yanzu, ko mutum ya zo ya dan ƙara dan fili dan taki, duk yana cikin cin dukiyar mutane ba da haƙi ba. Hanya ta shida shine haƙƙin wanda yake da yayi sana'a a ƙarƙashin ka sai ka ƙi biyansa. Wani ya zo ya yi sana'a, ya yi lebura, sai ka ƙi biyansa, ko mutum ya yi aikin albashi sai ka ƙi biyansa. Duk wani yana daga cikin wato abubuwan da za a iya sa a titsiye mutum a ranar kiyama, a kama shi a ce masa ya biya su. Kada ka yarda wani abu ya haɗa ka, mutum ya yi aiki kuma ya gama kuma baka biya shi ba, kar ka yarda da wannan. Gara a ce shi yake bin ka ya cuce ka akan a ce kai ka cuce shi da wani haƙƙinsa. Na bakwai shine alkhadi'a, shine ta hanyar wato yaudara, kamar wanda suke yin M419 da wanda zai zo ya lallaɓi mutum, har wanda zai lallaɓi matansa ma ya cuce ta, duk yana ciki. Akwai wanda ya ci kuɗin matansa ta hanyar yaudara, saboda Annabi ya ce in dai ba da daɗin ran mutum ba, kar ka cuci kuɗin wani. Na takwas shine wanda suke cin dukiya ta hanyar riba. Hanyoyin riba kuma suna da yawa, mun yi bayani sosai akan su a Suratul Baqara. Sai wanda suke ci ta hanyar algishu, na tara kenan, shine ta hanyar algishu, shine wanda mutum zai ƙara ruwa akan abu kaza, ko ya ƙara wani abu, ko ya rinka ɓoye masu muni sai ya sa masu kyau akai. Duk wannan shine algishu, haramun ne. Na 10 shine mutum ya karɓi kuɗi akan ibada. Mutum ya karɓi kuɗi akan zai yi addu'a, ya ce ka kawo kuɗi a maka addu'a akan kaza, wannan haramun ne. Da wanda yake cin kuɗi akan karatun Qur'ani, ka kawo kuɗi a maka saukan Qur'ani, bai halatta ba. Wannan duk aklu amwalin nasu bil batil ne. Mutum ya ba da sadaka ma wanda yake karanta Qur'ani, wannan wani abu ne daban, amma ka biya kuɗin saukan Qur'ani ko ne sauka ɗaya kaza, wannan haramun ne. Na 11 shine wato mutum ya zama yana sana'a wanda ita sana'an haramun ne, kamar karuwanci, kamar bokanci, kamar sai da kayan haram, duk wannan haramun ne. Sannan na 12 shine alfasadul idari, shine corruption in general, duk wani hanya na corruption. Shi wannan ya bambanta da rashawa da muka faɗa, ya bambanta da cewa ka ce a baka wani abu. Shine a rinka ƙara lambobi akan wani abu, an ba da kwangila sai a ƙara lamba sai a cire sama. Wayannan abubuwan dukansu guda 12 nan da na faɗa, mutane su mai da hankali a kansu, wallahi za su kai mutane wuta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kowace al'umma suna da matsalan su, ya ce matsalan al'umma ta shine kuɗi. Inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Yace matsalan al'umma ta kuɗi ne kawai. Karka yadda ka je ka samu manzon Allah da matsala sallallahu alaihi. Muna son manzon Allah, muna son aljanna. Kawai ka je manzon Allah akan kuɗi ya kore ka, abun kunya. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine batun wato da kuɗin da ka samu ya halatta ka ci, da kuɗin ɗanka ya halatta ka ci. Mutane da yawa suna tambaya akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani yaro ya kawo ƙara a wurinsa, ya ce babansa ya ci kuɗinsa. Sai Annabi ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗinka duk na babanka ne. Saboda haka iyayenmu suna da girma a wurinmu, kuma wallahi iyayenmu suna raga mana ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alheri. Su so suke maka samu, amma wani bakin ciki yake akan wani abu na iyayensa. Duk abinka da babanka ya ɗauka ya halatta nasa ne, saboda da kai waye, kai banza ka fito tsirara baka da kokobo, yanzu ka samu kuɗi har zaka yi babanka wani abu. To amma malamai suka ce su kuma iyaye su kula. Manzon Allah sallama a cikin wani hadisi ya ce gwargwadon buƙata, in buƙata ya halatta ya ɗauka, amma in babu buƙata to shi ma ya kamata sai zama yayi abin nan. Wasu malamai suna gani ya halatta ko mene mutum ya ci, kamar Imam Shaukani a cikin Nailul Autar ya ce ko mene mutum ya ɗauka na ɗansa ya halatta. Amma Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ce ba zai iya ɗaukan dukiyar ɗansa da sharaɗi biyu. Sharaɗi na ɗaya shine kada ya ɗauki daga cikin abin da zai sa ɗan a cikin matsala, kuma kada ya ɗauki abin da ɗan yake girmamawa, kamar ɗan ya sayo babur shi kuma ya ɗauka ya sayar.
Kamar ɗan yana da wani abun da shi kuma ɗan yana so, ko iya gidansa kenan, shi kuma sai ce fita ya bashi. Ya ce to ba irin wannan ba. Amma yana da buƙata, ka ɗauki albashi, ya ce maka ka kawo wani abu a gida, dole ka kawo. Ya ce maka za a aurar da wance, an ɗora maka kai za ka yi gado da katifa, me yasa ba za ka yi ba? Ka zo kana zazzare ido, dole ka yi. Sannan abu na ƙarshe ce shine kada ya zama ya karɓi dukiyar kuma ya ba ɗaya ɗan. Uban yana da dama shi ya karɓa don shi ya ce, amma ka ɗauka ka ba wansa ko ka ba ƙaninsa, sai dai ka bar shi shi ya bayar da kansa, saboda wannan fifita wani akan wani ne. Sai dai in buƙata ce wancan yake da shi, sai ya ce ka yi wa wani abu kaza, wannan ya halatta. Jama'a an fahimta?